Ne ga abin da ya gabata, kwatankwacin misali da aka yi, yadda Allah ya yi bayani a baya, musamman aya wadda Allah wanda muka tsaya a kai, wanda Allah yake nuna cewa duk wanda yake ganin Allah ba zai taimaki manzon Allah ba, to wannan fa ya riga ya makaro, Allah sai ya taimake shi ya isar da saƙon Allah. Idan mai hakan yana ganin cewa ya shaƙe kansa, ya kashe kansa shine zai kautar da fushinsa, to sai ya je. To Allah ce wa kazalika, kamar yadda muka yi wannan bayani dalla dalla, anzalnahu ayatin bayyinat, haka nan muka saukar da alqur'ani ayoyi ne bayyanannu, ayoyi ne wanda suke shiryatarwa zuwa ma'anoninsu. Kaza ake nufi, kaza ake nufi, ba abu ne surkulle wanda za a ce ai ba za a gane ba. A'a, a bayyane suke ji Ubangiji. Wa anna Allah, kuma hakika Allah, yahdi man yurid, Allah yana shiryatar da wanda yake so. Allah yana shiryatar da wanda yake so ya shiryatar da shi. Allah ka sa mu a cikin shiryayyu bayan Allah. Allah ce innal ladina amanu, hakika lalle waɗanda suka yi imani, suka gaskata da Allah, suka gaskata da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan waɗanda ake kira a nan ana nufin mabiya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mabiya annabin ƙarshen zamani. Mu kenan ake nufi. Hakika wanda suka yi imani suka gaskata mana da annabin ƙarshen zamani, wallazina hadu, da kuma waɗanda suke yahudanci, su ne wanda suke danganta kansu zuwa Annabi Musa alaihi salam. Wasabi'ina, da waɗanda suka yi addinin sabi'anci, su ne wasu mutane daga cikin Ahlul kitabi, amma suka karkace kuma suke bautawa taurari. To ana kiransu sabi'ina. Kamar yadda aka samu a cikin al'ummar manzon Allah, wasu suna itikadin su mu'mine ne, amma sun kauce suna bin kuma wani addini. Kamar ka ce kamar yan Ahmadiyya. Kaga ai su ma suna cewa su ma musulmi ne ko? Amma sun kaucewa wato addinin musulunci. A wani addini suke daban ba addinin musulunci ba. Domin addinin musulunci ba zai karɓi cewa faruwar wani manzo ko annabi bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kamar su irin wannan wasabi'ina, su ma irin kamar mutane ne asalin su Ahlul kitabi ne, amma sun ɗauki wata aƙida wadda ta ci karo da addini suke dangantuwa zuwa gare shi. Wan nasara, da kuma nasara, su ne wanda suke danganta kansu zuwa tafarkin Annabi Isa alaihi salam. Suna cewa suna yin addini irin wanda Allah ya aiko da Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam. Wal majusa, haka nan haƙiƙa majusawa su ne masu bautawa rana, musamman shine addinin da ya yi shuhura kafin aiko manzon Allah ga mutanen Farisawa. Wallazina ashraku, da kuma haƙiƙa da kuma waɗanda suka yi shirku, suke yin shirku. An kira su allazina ashraku tare da cewa su ma sabi'awa da majusawa ai duk mushrikai ne, amma wannan shine suna wanda ike an san su da shi. Ma'ana alladhina ashraku su ne larabawa masu bautawa gumaka. To wa'annan jama'u da aka ambata guda ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, guda shida ɗin nan su ne manyan-manyan addinai wanda suke a nan zamanin manzon Allah. Su ne manyan addinai a wannan lokacin, waɗanda kuma wannan addinai guda shida, guda biyar ɗin nan duk suna rigima da addinin musulunci. Kuma wannan addinai guda shida kowa yana ganin shine yake yin addini na gaskiya. Sai Allah ya ce inna Allah, haƙiƙa Allah, yafsulu bainahum yawmal qiyamah, Allah zai hukunci a tsakaninsu ranar alkiyama, da wanda suka yi imani suke bin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da wanda suke wancan addini, da wancan da wancan. Allah zai rabe tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyar. Allah zai rabe ranar tashin alkiyama, wane ne zai samu rahmar Allah, wane ne ya yi abin da Allah ya yarda da shi, wane ne kuma ya fanɗare, Allah kuma zai azabtar da shi, zai ba shi gidan wuta. Allah zai rabe wannan ranar alkiyama. Kuma inna Allah ala kulli shay'in.
Kai sani da cewa annallah, haƙiƙa Allah, Allah ta'ala, don ka san, wato ka san girmansa, ka san ya kaɗaita da uluhiyya, ya kaɗaita da allantaka, kuma ya kaɗaita, kuma shi ya cancanci a yi masa rububiyya, a bauta mai shi kaɗai. Ya kaɗaita da allantaka, a bauta mai shi kaɗai, kuma ya kaɗaita da rububiyya, shi yake halitta kuma yake tafi da halitta yadda ya so. Dan ka san haka, to ka ji wannan aya. Man fi samawati wa man fil ard, dukkanin halittu da suke sammai da waɗanda suke ƙasai, yasjudu lahu, suna yin sujada gare shi, suna rankwafa masa saboda girman nan nasa, kuma suna rankwafa masa a bisa bi ko a bisa tilas, dole sai an rankwafa masa. Allah ce wa shamsu, rana, ita ma tana rankwafa wa tana Allah sujada. Wal qamaru, wata da yake fitowa, ine wa Allah sujada. Wan nujumu, taurari, su ne wa Allah sujada. Wal jibalu, duwar wasu, su ne wa Allah sujada. Wa shajaru, bishiyoyi, su ne wa Allah sujada. Wadda wabu, hakan dabbobi, su ne wa Allah sujada. Duk waɗannan halittu suna yi wa Allah sujada, suna rankwafa wa Ubangiji. Kuma kowanne akwai irin sujada da yake wa Ubangiji. Allah ce wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Komai yana yin sujada ga Ubangiji, sai dai amma ko mutane ba za ku fahimci yadda kowa yake yin sujada ba. Ba za ka san yadda dutse yake sujada ba, ko yadda bishiya take sujada. Allah ya ce la tafqahuna, ba za ku fahimta ba. Allah bai ba ku ƙwaƙwalwa da basira da ilimin da za ku iya ganewa ba. Kuma irin wannan irin sujada da suke yi, manzon Allah ya ba mu labarin sujada ɗaya daga ciki, cewa yaushe take yi rana. A hadisi da ya zo ingantacce, wanda manzon Allah a ma'anarsa yake, annabi ke cewa da Abu Zar al-Ghifari, ya Abu Zar, shin ka san wannan rana ina take tafiya? Rana sai ce Allah ne da maki, Allah ne ya sani, Allah ne ya sani. Ya ce ai tana tafiya ne inda za ta faɗi, tana tafiya ne, tana zuwa tana yin sujjada ga Ubangiji. Idan sujjada ga Ubangiji, sai ta nemi izinin ta ƙara fitowa, sai a ba ta izini, sai ta ƙara fitowa. Ce a lokacin, lokaci ya kusa da in ta zo ta yi sujjada, ta nemi izinin za ta ƙara fitowa, sai a ce a'a, ta koma ta inda ta faɗi. To a ɗaya daga cikin manyan alamun tashin alkiyama kenan wanda manzon Allah ya faɗa. Inda rana take faɗuwa, in ta faɗi, sai a ga ta dawo ta nan wajen, ba ya mata izinin ta fito ba. To ɗaya cikin manyan alamun tashin alkiyama kenan, manya guda 10. To annabi ya ba mu labarin cewa sujjada da take yi kullum take yi, kullum in ta fito, sai ta je ƙarƙashin al'arshi ta yi sujjada. Haka hadisin ya ce, tana zuwa ƙarƙashin al'arshi ta yi sujjada ga Allah, ta nemi izini. Mutum ya ce, to ina al'arshin yake? Ta ce, ai in dai an tafi ƙarƙashin al'arshi, ma'ana ko da ba ta je dab da al'arshi ba, ko da ta je saitin da za ta da al'arshi, ai ta yi sujjada ko? Kamar yadda mu kuma, kamar yadda muke yin sujjada, muke yin sallah, ina muke kalla? Ka'aba ko ɗakin Allah. Amma ka ga nan, daga nan zuwa ɗakin Allah wani irin tafiya ce? To a gani? Amma ita kuma bai ma kamata ma ita ma a ce wai akwai musaqati ba, domin wannan ilimin gaibu ne. Babu wanda ya san yadda take zuwa take yin sujada sai Allah mahalicci. To duk waɗannan suna yin sujada ga Ubangiji. Sannan kuma sujada ce ta rankwafawa da jawuwa da girmamawa. Kuma nan Allah a ciki ya faɗi wasu halittu waɗanda a cikin halittun nan ma wasu na bauta musu. Kaga wanda yake bauta wa rana, to rana ma Allah take bautawa. Wanda yake bautawa wata ko taurari, su ma suna bautawa Allah ne. Haka nan waɗanda ma suke bautawa mala'iku, su ma suna bautawa Allah ne. Allah ce, wa kathirun minan nas, akwai da yawa daga cikin mutane ma suke sujada ga Allah, sujada ta da'a da ibada.
Wa kathiru, amma kuma akwai da yawa daga cikin mutane wanda ya kangare ga yin sujada ta ibada, ga yin sujada ta da'a, ba ta jawo ta dan dole ba. Haƙƙa alaihi al'azab, to waɗannan azaba ta tabbata a kansu. Ana duk wanda baya yin sujada, yana sallah, yana jawo, yana yin sujada ga Ubangiji, haqqa alaihi al'azab. Wa man yuhinillah, kaga wannan Allah ya wulaƙanta shi saboda ya tabar da shi saboda kafircin nan nasa. Fama lahu min mukrim, ba za ka samu wanda zai girmama shi ba. Inna Allah yaf'alu ma yasha, haƙiƙa Allah yana aikata abin da ya so. Bismillahir rahmanir rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
وكذلك أنزلناه آيات بينات وأن الله يهدي من يريد.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئين والنصارى والمجوس والذين أشركوا.
والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
والذين أشركوا إن الله يفصل بينهم يوم القيامة.
إن الله على كل شيء شهيد.
إن الله على كل شيء شهيد.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم والجبال.
ألم تر أن الله يسجد له من في السماوات ومن في الأرض والشمس والقمر والنجوم